A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. A yau liman ya yi magana akan cewa haƙiƙa duk wani abu da zai wa mutum ciwo, babu shakka wata rana zai wuce. Allah subhanahu wa ta'ala zai tafiyar da shi ko kuma ya kawar da shi ko ya kawo wani buɗi. Ya ce ciwon nan zai iya kasancewa wani abu da zai wa mutum ciwo a ransa, wato ya ɓata masa rai ko ya masa ciwo a zuciya, ko kuma ciwo ne da ya shafi ciwon jikinsa, wato abin da ya taɓa lafiyarsa kenan, ko kuma ya taɓa wato dukiyarsa, ko kuma ya taɓa ainihin ransa wanda yake numfashi, ko sakamakon a ɗauke masa wani wanda yake mai muhimmanci da daraja a cikin rayuwa, dole ne ya ji ciwon rasa wannan masoyi nasa da ya rasa. To amma kuma a lokaci guda liman ya ce duk wani abu wanda ya wa mutum ciwo yana koyar mana darasi da yawa. Ya ce daga cikin irin darasin da yake koya mana shine na farko, mu san muhimmancin lokaci, wanda da sanda babu wannan abin da ke ciwon muna da sukuni da dama na yin abubuwa da yawa. To yanzu kuma wannan ciwon ya haifar da wannan sukuni da muke da shi mun rasa. To ya kamata mu yi tunanin cewa to nan gaba idan Allah ya dawo mana da wannan lokaci, za mu yi amfani da damar mu fiye da yadda da muka yi wasa da ita misali. Ko kuma a'a, mutum zai fahimci cewa da yana cikin wata rafkanuwa ce, akwai wani abun da da bai sani ba ko kuma bai fahimta ba, amma yanzu ya fahimci abubuwa wato da yawa. Ko kuma mutum ya ce a'a, ai da sanda wani abu bai same ni na wannan ciwon ba, ban san girman Allah ba ma sosai, amma yanzu wannan shi yasa na ga aya, na ga mu'ujiza, na ga girman Allah, na san cewa Allah shine haƙiƙa mabuwayi, kuma ba zan iya komawa in nemi wani wanda zai yaye min wannan abun da ke damuna na haƙiƙa ba sai Allah. Ko da wani zai taimaka min, amma mai taimako na haƙiƙa shine Rabbil Izzati. Ko kuma mutum ya zo ya fahimci cewa a'a, ai duniyar ma gabaki ɗayanta ba wani abun da ya zo don ya tabbata, saboda ko menene, ko daɗi ko wahala, babu shakka lokaci ne, idan lokacin ya wuce zai tafi. Ko kuma mutum ya fahimci cewa yaya zai ya magance wannan ƙalubale da yake fuskantarsa. Wannan kamar ya zama wani question ne na research da ya kamata ya tashi ya bincike a kai, cewa wannan shine problem kuma ga yadda za a yi solving ɗin wannan problem ɗin. Duk sakamakon me? Idan da hakan bata faru ba, ba za a gane yadda za a yi hakan ba. Sannan kuma mutum ma zai iya binciken yadda zai kare afkuwar haka a gaba, ko kuma wani tanadi, misali ya zama yana da plan guda 10, ta yadda idan guda ɗaya ya yi failing, to yana da ragowar takwas a tare da shi ko kuma tara, wanda insha Allahu za su tseratar da shi. Duk wannan dalilai ne. Kuma sannan mutum zai san cewa Allah lallai ba zai bar shi haka ba. Daman dole ne Allah ya riga ya rantse ya ce laqad khalaqnal insana fi kabad. Allah ya halicci mutum a cikin gwagwarmaya. So idan ma wani abun ya zo ya zama matsala, ko da kana murna ka magance shi ya wuce ko menene, wani abun kuma zai iya daɗa tasowa. So dole kenan ka zama koyaushe kana da shirin ta kwana domin fuskantar duk wani ƙalubale. Amma kuma liman ya ce duk yadda za ka fuskanci wani ƙalubale, ka tabbatar cewa baka fita daga tafarkin Allah ba. Domin me? Waɗansu da yawa idan wani abu ya same su na matsala, wato garin neman magani sukan je su shiga su yi wani abu na shirka, kamar yadda muke ji ana ta kuka a abubuwa da yawa. Mutum ka je wani kana neman ya taimake ka samu mafita, to maimakon ya sa maka mafitar, sai kuma ka ga ya cutar da kai, ya saka ka wataƙila ka yi abin da ka ma rasa imaninka gabaki ɗaya, ka yi ɓatan ɓakatantan, kai baka samu mafita a duniya ba, kuma ta lahira kuma wadda take ita ce aka fi buƙatar ta, ita ma kuma an rasa ta. Allah ka sa mu dace. Sai liman ya ce kuma shi wai dan wani abu ya maka wannan ciwon ba wani sabon abu ba ne ba, kowa ma Allah ya jarrabe shi, kamar yadda ya tabbata a hadisi manzo Allah ya nuna cewa haƙiƙa Allah ya jarrabce ni jarrabawar ma da bai yi wa wa'insu ba. To kuma haka ne, duk wanda ya bi tarihi na rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai gani haƙiƙa jarrabawoyin da Allah ya haɗa masa gabaki ɗaya bai haɗa wani mutumi shi kaɗai a duniyan nan ba. Har lokacin da zai rasu, zazzaɓin da ya yi sai da ya faɗa ce mu annabawa ana ɗora mana zazzaɓi ne ninkin wanda ake ɗorawa wa'insu, har su ma yake yi sakamakon zafin wannan zazzaɓi da ya kama shi a cikin ciwonsa na ajali. To kuma liman ya ba mu misalin Annabi Yusuf, shi ma ya ce ‘yan uwansa suka yi haɗa kai suka ce za su jefa shi a rijiya, suka raba shi da iyayensa tun yana ƙarami, ya zo ya koma bawa ma gabaki ɗaya. Sannan wanda yake zaune a gidanta ta zo ta ƙala masa sharri, ta ce wai ya neme ta Da lalata. Ta yi sanadin da matan gari gabaki ɗaya sai da suka zo suka yi cincirindo, kowanne neman sai take yi, har ya zo ya gwammace a je a sa shi a kurkuku ba tare da ya yi wani laifi ko ɗaya ba, kuma shi ba shi da gatan wanda zai tsaya ya kare masa. Haka aka kai shi kurkuku, ya je ya zauna shekaru, ya sha wahala a kurkuku. Amma da ƙarshe fa Allah da ya tashi ya yi masa, sai da ya mai da shi shine ainihin sarkin Masar. Ainihin wannan sarkin ma sai da ya zama sarki ne na gargajiya wanda kawai zai yi ado ya kwalliya, yana zaune a gida yana waye, amma ainihin mai faɗa a ji a wannan lokacin shine Annabi Yusuf. Idan ya faɗa ta zauna, har sai da ya sanadin da iyayensa da 'yan uwansa da zuriyarsa gabaki ɗaya suka shigo suna maɗaukaka ba maƙasƙanta ba. Don haka ashe kai ma duk ƙalubalen da ka fuskanta, idan ka fawwala wa Allah lamarinka, Allah Ubangiji za su sa maka mafita. Da haka liman ya yi kira a cikin wannan halin da ake ciki a wahalar duniya, mu daure kowa ya ringa koya ne ka taimaka wani, kar ka ce kai dai ka rasa yadda za ka taimaka. Saboda haka yayi kira da a taimaka mutanen ƙasar Gaza a cikin halin da suke ciki, kuma ya yaba wa sarkin Makka da irin bajinta da yake musu, wanda ba wai don abin da suke da shi ya isi mutanen Makka ba ne ba, amma haka ya zaɓe su ya fifita su a kansa akan kuma mutanen Makka. Allah ya saka mishi alkhairi ya ƙare mu da ire-irensa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.